Shikenan dan takarar kujerar majalisa, kamar yadda idon ku yake gani muku, da mutane da dama suke bayyana mamakin su na tsayawarsa takara, amma ya ambata cewar shekarunsa 30 a duniya. Kamar yadda kuke gani, wanda yanzu haka yake ci gaba da bin matakai mabambanta na tantance 'yan takarkaru da ake yi na gagarumin zaɓen shekarar 2027 mai tunkarowa. Bari ku ji abin da ya bayyana da bakinsa, har ma shekarunsa da ya ambata.
How old are you? How old are you? Huh? 30 years? Really? Wow. You're 30 years? And your mom is there, your dad is there. How many do you have? How many siblings do you have? Huh?
Nine.
Nine siblings. Are you the last? The first son. Is any of your brothers here? You just came alone.
No.
Huh?
No.
It's your
See, see, see the orderly there.
Fantastic. Congratulations.
Congratulations.
Can we see your membership card? Yep, thank you.
Is that his file?
Yeah, that is his file.
Did he go to school?
That's what I want to check.
Are you working closely with your mom now? She's aware that you're here?
I have seen when
How optimistic are you to win the Do you have any opponent running?
Yes.
How do you want us to help you? Yeah, how do we help you?
You go to help me to pass the school and Yes, go back to promise.
You will pass the school.
Because people called me to serve. Then I will serve. I'm not going to myself. It's people that call me to serve.
Oh my God.
Yes. And you want to serve them. And how many of those people are running? How many people are running against you?
In APC. No, Only two.
Yeah, in APC. Only two. Why don't you talk to the other person to step down for you?
No, the current member is that member.
How many times?
Kamar yadda kuka ji kaɗan kenan daga cikin tattaunawar da ake da shi yayin tantance shi, wanda su kansu masu tantancewar suke mamakin sa da irin shekarunsa da ya ambata cewar shekarunsa 30. Kazalika ya ambata cewar mutane ne suka tsaya tsayin daka kan sai ya fito ya wakilce su a majalisa. Don haka ya fito, har ma aka yi mai tambayar cewar su nawa ne suke takara a wannan fanni, ya ce mutum biyu ne suke takarar wannan kujera a fannin nasa, wanda suke ci gaba da mamaki na irin bayanan da yake ambatawa da kuma ƙarfin gwiwa da ya zo da ita na neman wannan takara ta majalisa, inda kuma suka tambaye shi da me za su iya taimaka mishi. Ya ce babban abin da yake so shine su taimaka mishi wajen ya haye ya samu nasara a wannan tantancewa da ake yi. Kazalika suka tambaye shi tare da wa yake tafe, ina ƴan uwansa, ya ce a'a, ai daga shi sai orderly ɗinsa. Wannan da kuke gani shine orderly ɗinsa wanda suke tare, duk inda suke shiga da fice suna tare. Ba wannan ne dai karan farko da aka hangi wannan matashi da ake masa kallon ƙarami tare da manya-manyan mutane mabambanta masu riƙe da mabambantan mukaman siyasa a Najeriya ba, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran gwamnonin Najeriya da dama da 'yan majalisu da dama da sauran mutane mabambanta a ƙasa Najeriya, ciki har da attajirai. Wannan alama ce da take nuna cewar ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa na matasa da ƙoƙarin shiga siyasa abu ne mai matuƙar tasiri, matuƙar mutum bai sare wa kansa gwiwa ba, kuma matuƙar ɗan Najeriya ne kai, kowa yana da wannan dama. Sunana Fuad Kabir Mai Tata.